Gwamnatin jihar Gombe ta amince da sakin kuɗaɗe don saye da kuma rabon taki ga manoman jihar. Da yake yin ƙarin haske kan lamarin, sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Njodi ya ce hakan na da manufar sauƙaƙa farashin takin ne ga manoma da kaso 50 cikin 100 na yadda ake sayar da shi a kasuwa.
Further approved the purchase of 200, I mean 2,500 metric tons of fertilizer to be sold to farmers in Gombe State for this planting season at a highly subsidized rate of 22,000. The present market rate is 42,000.
Majalisar har wa yau ta ce ta amince da sakin biliyan 1.5 don aikin gaggawa na gina wasu muhimman gadoji biyu a ƙaramar hukumar Dukku, a aikin da ake sa ran kammala shi cikin watanni 16.
Kuma ta ke duba buƙatar gyaran hanya na gaggawa, wato ya zamanto a faɗaɗa wasu kwalbati da kuma wato kwalbati da suka kasa ta wasu hanyoyi da aka yi, wanda da ya kamata gada ne dama ba a yi ba. To yanzu aka ba da dama a je a buɗa don wancan kwalbati da da aka yi guda shida sun kasa, sun faɗi, hanya ya yanke, wato hanya tsakanin Dukku zuwa Dakoro a Dukku Local Government. Wannan kwangila an ba da ita ne wa wata ƙungiya mai da wani contractor mai suna Whitestone Construction Company a kan kuɗi biliyon 1 da miliyan 593 da dubu 990.
Majalisar ta kuma amince da sakin naira biliyan 20 da ɗoriya don tagwaita hanya mai tsawon kilomita 18 da ta tashi daga shalkwatar 'yan sanda ta bi jikin kwalejin gwamnatin tarayya na FCET. A gefe guda, majalisar ta sake amincewa da sakin naira miliyan 587 ga Jami'ar Lincoln domin ayyukan samar da abubuwan koyo da karantarwa a jami'ar jiha da ke garin Kumo. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.